Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 5. Lokacin da muka je, ƙaninta Hamza ya zo yana ɗaukan mata kaya yana kai mata zuwa motarta. Dama duk gidan ita ke da mota ta kanta, sauran kam sai dai su yi amfani da motan gida na Alhaji. Rafi'atu, ya haka? Me ya kawo maganar yaji? Hajiya kaka, ki yi haƙuri, ki tambayi ɗanki. Rafi'atu, ban san ki da rashin kunya ba. Mu shiga ciki ki gaya min abin da ya faru. Babu bayanin da zan miki, abu ɗaya nake so ki min, don Allah ki sa Alhaji ya aiko min da takarda ta gidanmu. Ina shi Kabiru? Umma ta yi taraf ta ce, ya fita tun safe. Munafukai. Ina gidan nan Rafi'atu tana kwashe kayanta ba za ku zo ku gaya min ba? Aishatu, kira min shi Kabiru. Hajiya, ko an kira shi ma fa baya ɗagawa. Ƙila yana masallaci. Kira min shi na ce. Kaka ta daka mata tsawa. Bari na je na ɗauko wayar. Faris. Ali, come here. Come closer, I'm waiting. Yaron ya ja da baya, hannunsa na rawa. Fuskarsa cike da hawaye, yana girgiza kansa tare da faɗin, "No, please, no." A firgice ya tashi daga bacci, fuskarsa ya jiƙe sharƙaf da gumi. Duk da cewa a zahiri ɗakin akwai sanyi, ya kunna fitilar ɗakin, haske ya karaɗe katafaren bedroom ɗinsa. Matashi ne da ba zai wuce shekaru 33 zuwa da 4 ba. Dogo ne kuma ba shi da jiki. Yaye farin duvet ɗinsa ya yi, sannan ya sauko da ƙafafuwansa ƙasa. Ya dafa kai yana sauke numfashi a hankali. Kusan sakan 10 yana a haka kafin ya miƙe ya wuce banɗaki. A gaban madubin da ke banɗakin ya tsaya yana ƙarewa kansa kallo. Komai zai daidaita, abubuwa za su canza, abin da yake ta maimaitawa a ransa kenan. Ya jima a haka kafin ya samu ya watsa ruwa sannan ya fito. Sai da ya shigo ɗakin ne ya dubi agogo ya ga ƙarfe 2:30 ne na dare. Shi da bacci kuwa sai wani daren, dan idan ya ce zai sake kwantawa ma ba iyawa zai yi ba. Daga shi sai bathrobe ya wuce ɗakin karatunsa. Buɗe kwamfuta ɗinsa yayi ya fara aiki, kusan kowane dare aikin kenan. Zai kwanta zai yi mugun mafarki, zai tashi yayi wanka ya zo yayi aiki ko kuma ya fara karatun littafi. Washe gari da safe yana haɗawa kansa breakfast wayarsa ta shiga ringing. Sayyada ce. FK, ka kira Dad ka yi mishi magana? I can't take it anymore. Zan aikata abin da zuciyata ke so and I don't give a damn. Calm down SD. Zan sake yi mishi magana. Iyayen Irfan suna jiran mu, bani da lokaci. Zan kira shi, kwantar da hankalinki. Yana ajiye wayar ya shiga nazari. Alhaji yana so Sayyada ta yi aure, amma kuma baya so ta auri mutumin ƙasar Pakistan. Wannan kuma so yake ya take mata ƴancinta na zaɓin wanda take so. Kwana 5 kenan da yajin Anty Amarya. Da ke ina maƙale da kaka, na samo information akan dalilin tafiyarta. Duk maganar akan Sayyada ne. Wai ita Sayyida ta nace wani ɗan Indiya za ta aura ko ana so ko ba a so. Shi kuma Alhaji tun da Uncle Faruk ya amsa masa maganar lokacin bikin su Anty Firdausi, ya ce bai yarda ba, ta dawo gida ta auri wanda aka san asalinsa. To akan wannan maganar ne Anty Amarya ta yi wa Alhaji magana akan ya haƙura da zaɓin Sayyida tunda shi mutumin da take so musulmi ne. Shi kuma Alhaji ya tuhume ta da cewa ita ke hurewa Sayyida kunne. Shikenan ita amarya ta ɗau da zafi ta ringa mita, shi ma Alhajin da yake a tunzure yake sai ya biye mata. A bisa majiya mafi ƙarfi, wai Anty Amarya ta ce tunda ya mata gorin haihuwa ita ba za ta dawo gidansa ba, sai dai ya aika mata da takardarta. A wata majiyar kuma ni da kaka mun samu rahoton cewa shi Alhajin yana neman wata bazawara ne, shine zancen ya isa kunnen Anty Amarya. Ita kuma ta ɗauka yana mata gorin haihuwa ne, shi yasa yake shirin sawwaƙe mata ya auri wata. Koma dai menene, ni da kaka muna jin jiki a hannun su mama, don yanzu kaf ɗinsu sun haɗe baki wajen rage mana kason abincin da ake zuba mana. Kaka ta yi wa Alhaji magana akan ya je ya dawo da Anty Amarya, amma ya ƙi. Ya ce idan ta ga dama za ta dawo da kanta tunda ba sakinta ya yi ba. Waye ne a nan? Waye ke kaɗa min gwaiba? Na yi shiru ina ci gaba da kaɗa gwaiba na. Ga gwaiban nan sun yi ɓula-ɓula, amma kaka ta hana a cire wai ba su gama ƙosawa ba. Bishiyar a bayan ɗakin ta yake, kuma duk cikin bishiyoyin gwaiba da ke gidan wannan ɗin ta fi mai kyau kuma manya. Kaka ce ta fito daga ɗaki a fusace, ko zani bata gama ɗaurawa ba. Wannan bishiyar kamar ranta ne a jiki, don yana ɗaya daga cikin abin da ke haɗa mu faɗa da ita. Sahala, ina magana kina shiru, ba na ce sai ƙarshen watan nan za a cire gwaiban ba? Kaka, da yau da ƙarshen wata duk ɗaya ne, ni kam ba zan iya jira ba. Kika sani ko na mutu kafin lokacin? Sahala, ki kiyaye ni, ya ishe ki haka nan.
Ta kama sandanta ta riƙe. Kaka, ki bari na kaɗo wannan, daga ita shikenan. Naki ɗin kina ganin duk nacin Abbas na hana shi taɓa gwaiban nan. Amma dan munafurci kika biyo baya kina satan mini. To sai ki yi ai. Na ɗauki na ƙarshen da ta faɗo na wuce wajen famfo. Kamar jaraba kaka ta biyo ni tana faɗin sai na nuna mata nawa na ɗauka. Da muka gama darun da ita aka zauna aka ci gwaiban, na ci biyar ta ci uku. Da isha ciki na ya ruɗe, na nufi banɗaki zan buɗe na ji an yi gyaran murya. Kaka, ki fito, kashi zan yi. Ni ma ita zan yi amma ta ƙi fitowa. Kaka, Allah rabin minti na baki ki fito. Na tsaya jikin ƙofa ina ɗan jijjiga cikina kaɗan kaɗan ko kashin zai tafi. Kaka, ki fito fa zan yi miki a ɗaki. Na tsuguna a wajen na riƙe ciki ina jijjiga cikina. Kusan minti 10 sai kaka ta buɗe ƙofa. Hawaye na gani a idanun kaka. Dama na gaya miki gwaiban nan bata gama ƙosawa ba. Kaka, ni kam ki matsa. Na wuce ta na shiga banɗakin. Na zauna tsawon mintuna amma ya ƙi fitowa. Can wani mai tauri ya fara fitowa amma sai ya maƙale. Shi bai faɗi ba, shi bai fito duka ba. Wayyo kaka, ni ma ya ƙi fitowa. Ina ga na yi minti 20 a banɗakin nan ina nishi. Ga kaka sai buga min ƙofa take. Na fito haka nan ba tare da na samu biyan buƙata ba. Ni da kaka muka tsaya kallon kallo. Ke, sabulu za mu saka zai fito. Sabulu kuma kaka? To ki kunna min risho mu turara ta kashin mu da ruwan zafi. Allah ya kiyaye kaka. Ai kuwa duk option ɗin da kaka ta kawo sai na ce bai yi ba. Ƙarshe na ce bari na je na karɓo mana magani a wajen mama ko Umma Bilki, na san ba za a rasa ba. Na je na ƙarasa zagaye na, wai babu maganin ciwon ciki. Na dawo na samu kaka ta kunna stove ta ɗaura ruwan zafi a tukunya. Ko me tsohuwar nan ke shirin yi oho. Ni dai na tsugunna gefe na ci gaba da waƙata. Ina sauri zan shiga sashin Alhaji na ji an kira sunana. Sahala. A mitin da aka yi watan da ya wuce Ummi ta yi maganar ya kamata a siya wa Zuhuriya waya. Shine Alhaji ya ce zai siya har da nawa da Safiya. Hanifa ta ɗaga hannu wai ita fa. Alhaji ya ce sai wani shekara. Ni Sahala guda zan yi waya tawa ta kaina ba ta aro ba. Yaya Yusuf rankwashi ya yi min aka a raina na ce Allah ya isa. Za ki fito tun daga ɗakin Hajiya kaka babu hijabi? Idan akwai baƙi a falon Alhajin fa. Yaya kuma sai na saka hijabi kamar wata matar aure? Ɗan nan da nan ɗin? Ya sake kai min rankwashi na kauce da sauri. Ki dinga saka hijabi Sahala, kin ga yanzu kin girma. To na ji ɗin. Nayi sauri na wuce shi. Ina zuwa na samu Alhaji yana zaune a falo yana ta lissafin wasu kuɗaɗe. Na tsuguna na gaishe shi fuskata cike da fara'a. Bai yi min magana ba, su Safiya sun riga sun karɓi wayansu tun ɗazu, ni ma kitso na je shi yasa ba a bani tare da su ba. Na zauna ina wangale haƙwara kamar mai tallan makilin, amma Alhaji bai ko dubi inda nake ba. Ya ci gaba da ƙirgan kuɗaɗen da ke gabansa yana saka su a wani jaka. Alhaji, na ga an ba wa su Safiya waya. Ya ɗago kai ya kalle ni ya ce, iye. Na ɗan sosa kaina na ce, Alhaji ba ka ce har da ni za ka siya ba? Ayya, ashe ba su faɗa miki ba. Ai kaf gidan nan sun kawo ƙarar ki sun ce ba kya jin magana. Don haka ke da waya sai kin nutsu. Allah a nutse nake, wallahi na nutsu. Tunda kaka ta tafi umara ba ran da bana aiki a gidan nan. Je ka tambaye su Umma, Ummi da Umma Balki. Au haka ne? Allah ka tambayi su Fadila ka ji za su gaya maka gaskiya. Ina kika tsaya a haddarki? Na yi shiru na sunkuyar da kaina, kusan wata 5 kenan na ƙaƙare a suratul Hud. Da tare muke tafiya tare da su Zuhuriya, gashi har ta kusa ƙarasa suratul Tauba. Kin tsaya wasa ko? Alhaji Allah ba haka ba ne, kai haƙuri zan ƙara himma. Kin ga iyayenki Allah ya ji ƙan rai duk mahaddatan Alƙur'ani ne. Kin ga Suleiman babu wanda ya kai shi nacin karatun addini. Ba don Allah bai yi zai yi tsawon rai ba da na tabbata da yanzu ya zama babban malami. Alhaji su kaka suka ce wai babana yana da faɗa. Alhaji yayi dariya ya ajiye kuɗin da ke ƙirgawa akan tebul ya ce yana da zafin rai kam, amma idan har aka taɓo shi baya son ƙarya ko kaɗan. Ina jin daɗi idan Alhaji yana bani tarihin mahaifina domin a wajen shi ne nake sanin irin rayuwar da yayi. A wajen kaka kuma na san tarihin yarintar shi. An ce babana malamin makaranta ne.
Ya koyar da English a makarantun sakandare da yawa. Kusan duk wanda ya san babana to ya san shi da inkiyar Suleiman Dodon English. Gashi ni kuwa turancin jani in jaka muke da shi. Kullum ina kama shi yana guduwa. Sahala, me kike so ki zama? Ina so na zama babu, ban sani ba, bai san me nake so na zama ba. Ina son zama wata shahararriya, amma a me? Kafin mu shiga SS1 na rinƙa jayayya tsakanin zama likita, lauya da kuma injiniya. Ina son zama Dr. Sahala, ina son zama Barista Sahala, ina son zama Injiniya Sahala. Duka a lokaci guda saboda ina jin daɗin a haɗa sunana da wannan profession ɗin. To amma da muka fara darasin maths, physics da chemistry sai ido ya raina fata. Duk abin da nake so sai na ga akwai wahala a tattare da shi. Ni kuma so nake ni da wahala muyi hannun riga. Mu tafi in parallel kamar yadda wani malamin mu na maths ke yawan faɗa. Da aka zo za a ba mu aji a second term sai na gudu na koma art class. Nace ƙila dai barista ɗin zai fi. Amma da na tambayi Yaya Suleiman ya karatun law yake, sai na ji jikina yayi sanyi. Shi ma Yaya Suleiman da yake guru yana faɗin min akwai wahala. Ajin su uku a jami'ar BUK yana karantar law. Ki fara tunanin me kike so ki zama tun yanzu, kin ji? Wannan zai sa da zaran kin gama secondary school ki san ina zaki faɗa. Na ce masa nagode. Ya ɗauko kwalin waya a gefensa ya bani. Banda kule-kulen samari, kin ji? Ki bari ki gama aji shida tukunna. Nagode Alhaji. Na fito daga ɗaki ina murna. Ya ce ya riga ya siya mana sim har an saka mana a ciki. Wayar Tecno ce ƙarama amma zaka iya yin kusan komai da ita har da Facebook da 2go. Ni ba wannan ba ma, za a tura min Indian film ga kuma littattafai da zan dinga karantawa da shi. Ina shiga ɗaki na buɗe kwalin na fito da wayar na rungume ta. Ina jin daɗi, ina ma ace kaka tana da waya. Ai da na kira ta na ji yaushe zata dawo tunda alhazai sun fara dawowa. Na tashi na ɗauko littafin da nake rubuta lambobin ƙawayena da na ƴan uwana da kuma ƴan uwan mamana. Na fara kwafa ina saving a wayata. Da dare ina zaune a ɗaki ina kallo a sabuwar wayata sai ga wata namba ta turo min saƙo. Barka da dare Fatima Sahala. Ga kyau ga babban suna. Na yi saurin taɓa fuskata ina wani jin daɗi wai ina da kyau. Ki kula min da kanki, kin ji? Ikon Allah, waye kuma wannan ba suna ba komai? Ni dai na san ban ba wa kowa namba na ba. Tukunna ma duk da ma Alhaji ya saka mana katin 500 a ciki, amma ban kira namban kowa ba sai ta ƴan uwana musamman wanda ba ma tare da su. Na sake karanta saƙon ina murmushi duk da ban san waye ba amma na ji daɗin cewa da aka yi ina da kyau. Da safe na je karɓan abinci na a sashin mama na ga Yaya Yusuf yana shan kunu da ƙosai yana ci yana danna blackberry ɗinsa. Na gaishe shi ya ce, Yaya Yusuf, don Allah ka bani namban Affan. Wani kallo ya watso min sai da na tsorata na ja baya. Bai kula ni ba ya ci gaba da shan kununsa. Ko me ya same shi oho. Na wuce kicin na je na ɗauki abinci na zan wuce ya dakatar da ni. Daga an baki waya sai ki fara kirayen kirayen samari. Uban me Affan ɗin zai miki idan kika kira shi? Daga zan yi zumunci sai ya zama abin faɗa? Allah ya baka haƙuri, zan kira Yaya Suleiman na ce ya turo min. Har kin fara waya da Suleiman? Iye, ya ce ma idan zai dawo daga Kano zai kawo min gurasa da nama. Ka san da farko bai gane muryata ba. Wai ba makaranta zaki je ba kika tsaya surutu? To ba kai ne ba ne ka tsayar da ni? Wuce daga nan ko na zane ki. Na juya da sauri ina murguɗa masa baki. To ina ruwansa da wanda na kira? Da na gama karyawa na ɗau jakata na kulle ɗaki na wuce sashen Ummi. Yaran nan 'yan duniya ko uniform ba su saka ba, haka na jira sai da suka gama shiryawa. Ƙawata ƙut da ƙut a makaranta, Hassana sunanta. Unguwarsu yayi nisa da mu, ai da da ita zan dinga tafiya. Su Safiya idan ni ce na ɗan makara ba su jira na sai su kama hanya su tafi. Amma idan ni ne haka za su yi ta bani haƙuri wai na jira su kamar dole ni ma sai na jira ɗin. Yau na yi saurayi a Facebook ɗan ƙasar Indiya. Sunansa Anwar Khan. Shi a dole wai sona yake har da cewa zai zo Najeriya. Ya ce na tura masa hotona, na tura masa hoton da na saka a Facebook ɗina wanda na ɗauka a sallah da wayar Anty Salima ƙanwar mamana. Da ke babbar waya ce hoton ya ɗauku yayi kyau sosai. Ina sanye da kayan sallah na wani material mai flowers ja, an yi min riga da skirt. Na ɗaura ɗankwali amma gashi na ya fito saboda kitson gaba ne. Can da ya turo min reply sai ya turo min wani abu kamar sausage irin wanda mom ɗin su Amal ke yankawa ta saka a fried rice. Na tambaye shi me ya turo sai ya ce wai na tura masa nawa. Ni a shashanci na Sausage yake nufi. Sai na ce ai ba mu da shi. A gidanmu ma ba kowa ke ci ba. Kaka ma idan aka saka a abinci tsincewa take ta zubar. Sai ya turo min wani hoto wanda ya sa na sake wayar ta faɗi ƙasa, batirin ya fita. Ni Sahala na yi gamo da shege. Raina yayi matuƙar ɓaci, ni da har ina tunanin ko ni ma ɗan Indiya zan aura kamar yadda Anty Sayyada ta auri wani ɗan Pakistan. Ni fa har na hango ni a cikin jan sari an yi min kwalliya irin na amaren Indiya. Allah ya tsine, na faɗa tare da jan doguwar tsaki. Ni ban ƙara bin ta kan wayar ba ma bayan na haɗa ta, sai can dare bayan na gama dukkan assignment ɗina na ɗauko ta. Kamar kullum wannan mai shegen naci na turo min saƙo ya sake turo min wani saƙo. Ni idan na kira lambar ba za a ɗauka ba, wani lokaci kuma ba ta shiga. Na sha tura masa cewa idan ba zai faɗa min ko shi waye ba ne to kada ya sake tura min text, amma shegen naci baya jin magana. Ki kwantar da hankalinki 'yan mata, zan bayyana miki kaina da zaran kin kammala sakandare. Saura muku term 3 ko? Mu kwana lafiya. Mai son ki a koda yaushe. Na ja tsaki ina cewa in ka ga dama ka bayyana kanka, in ka ga dama ka ci gaba da zama a duhu. To masu sauraro, ma'assalam.